Kullum an ce zo mu tafi. Yaghdabu lil asabiyya, yana yin fushi dan kabilanci, saboda an taba kabilar sa kurin yayi fushi. Wa yuqatilu lil asabiyya, yana yaki dan kabilanci. Wa yad'u li usbatin lahu, yana kira saboda kabilarsa kurin a kare kabilarsa. Wa wala li usbatin, kuma yana soyayya ne saboda kurin kabilarsa, saboda kabilanci. To duk wanda ya wannan mata mitatin jahiliya, yayi mutuwar jahiliya. Yasa wannan da'awa da yanzu suke cewa Hausawa zalla Fulani fitina ce. Musulunci ba ruwan shi da wani Hausawa zalla Fulani zalla. Abinda musulunci magana musulmi. Idan mutum ya zama musulmi dan uwanka ne, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Kuma in kana maganar kisa da menene, kowane ɓangare suna da nasu. Kowane ba wani wanda kabilar shi za ta tsarkake shi a ce dan yana Bahaushe shi mutumin ƙwarai ne, ko dan yana Inyamuri shi mutumin banza ne. Ba kabila ce take tsarkake mutum ba ko take bata mutum, shi mutum karan kanshi. A cikin Hausawa akwai waɗanda ba mutanen ƙwarai ba ne, a cikin Fulani akwai waɗanda mutanen ƙwarai ne, kuma akwai wanda ba mutanen ƙwarai. Haka duk wata kabila da ka sani. Shi sa musulunci ya hana faɗa na kabilanci. Kullun ka ce dan mu Hausawa ne to za mu yaƙi Fulani, ko dan mu Fulani ne za mu yaƙi Hausawa. Kamar yanzu yadda ake ƙoƙarin a kamana yanzu suna nan aikin su kenan an bazo su. Abin takeici ma zaka ji suna zage Shehu Usman Dan Fodiyo, suna cewa duk jihadin da ma ba jihadi ba ne, musulmai ne ya zo ya kashe, ai an samu mutane da addinin su da menene, da haka ku zo Hausa mu kafa ƙungiya ta mu. Mu ma yanzu waɗannan yan bandits ɗin ai duk Fulani ne, haka suke faɗa, ce duka Fulani ne, da haka mu ma ku zo mu kare kanmu. To yanzu kuma wata fitina ce kuma za a buɗe, sai a waye gari kenan in Bafulatani ya shigo gari sai Bahaushe ya kashe shi, in Bahaushe ya shiga jeji Bafulatani ya kashe shi. Kun ga an daɗa sababa mana wata fitina. Kuma Fulani da Hausa arewaci ne, kaje can su kuma ƙabilunsu daban. To da haka wannan musulunci bai san a matsayin mu na musulmi ba ruwanmu da wannan ƙabilancin. Wanda duk yayi ba daidai ba to shi za yi wa hukunci, wanda ya daidai kowa ya daidai shi daidai ne. Inda musulunci ya zo da kabilanci da duk ba za mu musulunta ba, iyayen ba za su musulunta ba, sai a ce annabi balarabe ne, mu ba Laraba ba ne. Musulunci ya hana wannan. Manzo Allah ce ba wata falala ta balarabe kan wanda ba balarabe ba. Kullun dan yana balarabe a ce ya fi ka falala, babu. Manzo Allah ce ba wata falala kan baki da wanda ba baki ba, ya ce dukkan yan adam daga ƙasa muke, kuma duka daga annabi Adam muke, annabi Adam daga ƙasa yake. Da haka ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah, shine mizani kurin. Da haka wannan ya kamata kada mu biya wancan kiraye-kiraye da wancan fitina din, don ba alkhairi ake so a samar a ƙasa ba. Eh, zai iya zama a cikin masu yin laifi kabila kaza sun fi yawa, haka ne, amma ba yana nufin kuma duk ɗan kabilar a hukunta shi ba. Za Allah ya ga mana ya ce ya ga wani da ɗan shi ce wanda ya kuke ce ɗana ne. Za Allah ce to ka sani kai da kake baban shi ba za ka yi laifi a kama shi ba, shi ma ba zai laifi a kama ka ba. Haka addini ya zo da shi. Hatta a rayuwa kuskure ne yaro ya laifi a je kamo shi ya gudu a kamo baban shi, kuskure ne. Sai dai in uban ne ya ɓoye shi ko uban ne ya bashi dama ya gudu, amma haka kurin uban ma bai sani ba a zo a kama uwa ko uba, wannan ya saba addini. Ba a kama wani da laifin wani. Yaron da yake balagagge ya laifi aka zo neman shi, uban ya ce wallahi ban sani ban ma san inda yake, kuma ya tabbata gaskiya yake, to kada a taba shi. In an taba shi an yi zalunci, domin wani rai baya ɗaukar laifin wani. Allah ba shi yasa mutum zai haifi ɗa musulmi shi yana kafiri, kuma ɗan ya mutu ya shiga aljanna, kuma uban ya mutu ta wuta. Ba ruwan Allah da cewa ai shi ya haife shi, ba ruwan Allah da wannan. To don haka ba daidai ba ne mu zama mana da'awa ta kabilanci wanda ake so a dawo da al'umma. Kuma wani abu guda ma, mu nan area da muke rayuwa, tantancewa Fulatani da Bahaushe yana da wahala. An haɗe da wuya ka samu gidan da in ka bi sai ka samu sun haɗu da Fulani, gidan Hausawa ko gidan Fulani sun haɗu da Hausawa. Duk an zama Hausa Fulanin da ake faɗa, tunda wani zamantakewa ce da daɗiya da ta daɗe. Zai wahala ka iya raba ta, ba ma Hausa Fulani ba ko Kanuri da kake magana na. Za a ga mutum a Kano ya shekara ana aka haifi baban shi, kila ana aka haifi kakan shi, amma in ka bi asalin su iyayen shi daga Borno suka zo. Kaga tushen shi ga can, amma yanzu daga baya zo ya zama kaza. To haka musulunci baya umarni da wannan. A nan mahallin shahid, manzo Allah ya nuna mana kada mutum ya bar jama'a, man faraqal jama'a.